Honorable, a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka yi magana cewa masu kallon mu su biyo mu bashi, mun faro magana yadda ƙasa Najeriya take tun daga lokacin da ta samu 'yancin kai ta zama ƙasa mai cin gashin kanta ya zuwa yau, inda muka fara kai bayani dalla-dalla na shimfiɗa. A yau za mu ɗauki ɓangaren ilimi a ƙasar Najeriya. A mahangarku, shin yaya ilimi yake a ita ƙasar Najeriya baki ɗaya, daga ɗalibai da su malamai masu koyar da su? Shin malaman ma sun cancanta su zama malamai masu koyar da wasu ɗalibai karatu a wannan ƙasa tamu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare abin da za mu faɗa. Allah ka kiyaye harsunanmu. To, magana ilimi, in ka ɗauko shi da lokacin baya da yanzu, kai kanka ka san cewa yanzu taron yuyu ne. Ka ji an ce da haihuwar yuyuyu gara ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara. To, an buɗe makarantu ko'ina, an buɗe primary schools ko'ina, an sami secondary schools ko'ina, an sami jami'o'i barkatai. Amma menene ake yi a ciki? Karatun akwai inganci? Kamar yadda ka faɗa, babu inganci ko alama. Kuma kamar yadda ka faɗa, babu abin da wannan tsari namu na yanzu ya tasa illa almundahana, cuta, coge da danne haƙoƙin malaman makarantar, da yadda aka lalata wato tarbiyyar ita kanta karatu ɗin. Ba za mu kanmu a lokacin da muka yi karatun nan, ba zan manta ba, secondary school, ko a tasha ka shigo mota, ka shiga mota ka sa uniform na secondary school, ana daraja ka, mutane na taimakon ka, mutane suna kulawa da wannan abu. To, me ya kawo duk darajar ta lalace? Da a ƙauye malamin makaranta da headmaster da liman da magajin ƙauye, kaji yadda suke, su suke haɗuwa su yanke hukunci a ƙauyuka. Amma yanzu me yasa babu? To, abin da ya haifa ‘ya'yanmu, bayan an ba da mulki, bayan Turawa sun ba mu dama mu tura ‘ya'yanmu su yi ilimi, sarakuna sun yi ƙoƙarinsu sun tura ‘ya'yayenmu gurin wannan neman ƙarin ilimi. Wanda idan ba za ka manta ba, in ko kuma kai da ƙila yaro ne baka sani ba, su Sardauna su suka sa aka yi delay, wato aka da za a ba da mulkin kai kamun 1960. Sai su Sardauna suka ce Arewa bata shirya ba. Aka dinga zagin su, 'yan kudu suka yi ta zagin su. Su kuma tunaninsu lokacin inda sun bari an ba da mulkin nan, kai Allah ya saka musu Sardauna da alkhairi, Allah ka sa abubuwan da suka yi ya bi su, kuma Allah ya saka musu yadda suka bar 'ya'ya suka yi dashe dashen ya kashe Arewa, wannan kuma Allah zai saka musu. Lokacin da su Sardauna sai suka dawo, sai suka tuttura mutane, musamman soja, suka tura su Ghana, suka tafi suka yi training, kamar wani short abin da ake ci, wani training da yake ni ba soja ba, na manta yadda yake. Suka dai tura 'yan Arewa suka shiga soja, suka tura su Ghana maimakon su je Ingila ɗin nan a ɓata lokaci shekara kaza. Suka tai Ghana suka yi training, suka samu gurbi a cikin sojin Najeriya. Su Sardauna kenan. Sannan suka tura wasu suka tafi makarantu, suka samu ilimi ingantacce, suka zo suka riƙa koyar da ilimi ingantacce. A lokacin su Sardauna ba a san sata jarabawa ba. Magana ce ake yi ba sani ba sabo. Ka gane? Magana ce ake yi ba sani ba sabo. Abin da ka ce shi za a baka. Lokacin nan komai namu na tafiya daidai. To, ta ina ilimi ya taɓarɓare?
To ga inda ya taɓarɓare. 'Ya'yan talakawa da suka yi karatun nan, 'ya'yan talakawa da suka samu guraben nan, su suka dawo suka hamɓarar da ilimin da kansu.
Ta yaya?
Yauwa, ka san dai kuɗaɗen da ya kamata a ba ma malaman makaranta ba a ba su. Yadda ya kamata a daraja su kamar yadda baya da aka babu da wannan darajar. Babu abin da muke kallo sai muka yadda da sata. To kai malamin makaranta kana kallo wani yaro ya tafi custom, wani ya tafi immigration, wani ya tafi finance, ya samu mugayen kuɗi a fili an gan shi na yau. Kai kuma malamin makaranta kana fama da koyar da yara, ba ko ɗan keken da za ka hau. To daga nan sai ingantattun malamai ko kuma masu ilimi suka fara janye jikinsu da koyarwa, sai suka tsira a bin ayyuka irin wannan wanda za a samu kuɗi, tunda babu doka ba oda a ƙasar. Sai suka koma wannan. To saboda haka duk wasu malamai ingantattun malamai suka zanzare suka koma aikin da za su samu kuɗi. Shi kuma wannan aikin koyarwa sai aka lalata shi, aka bar shi a banza. Ka gani ko? Sannan sai aka zo kuma sai muka ɗauki salo irin na kudu. Da can ɗan arewa bai sata jarabawa. Sai muka ɗauki salo irin na kudu, sai muka komo muna ba 'ya'yanmu sata jarabawa. Saboda haka sai kaga sun taho, mutum ya gama secondary school ko ya gama primary school, amma baya iya rubuta sunayen maƙwabtan shi. Ka gani? To saboda haka kaga wannan tahiya da abokanin malaman makaranta wanda suka gama karatu suka tai suka shiga aiki a gwamnati, suka yi sata, su suka ja hankalin masu ilimin da za su koyar a primary, a secondary school, a jami'u, sai suka ja hankalinsu suka tai wani guri. Misali zan gaya maka, ka je ka diba ka ga jami'a da ya take. Jami'a ba secondary school ba. Yanzu ba jami'a ya take. Jami'a wuri ne na koyon ilimi, wuri ne na samun knowledge, wuri ne na wato na gyara gwamnati kanta, wuri ne kamar wani kishiyar gwamnati ce, domin ba su bari wasu abubuwa da yanzu ke faruwa a yadda su faru. A lokacin nan za ka je ka iske jami'a karatun ake tsantsan shi ba wasa. Yanzu ko malami daga hand out, daga blackmail ko ga su nan yara mata ka ji ga abin da suke faɗi aka san abin da muka sani a jami'u. Maza ga abin da suke faɗi aka san abin da muka sani a jami'u. Masu kuɗi su ba 'ya'yansu kuɗi su sai jarabawa ko har digiri, kaga an zo an ba yaro digiri mai wata darajar da ba tashi ba ce, bai yi ma karatun ba. To ina za ka samu ilimi? Ya za ka kaɗa shi da lokacin su Sardauna? Lokacin su Sardauna magana ce za a zo aka kafa turba mai kyau wadda yake ga irin abin da muke so, ɗan shekara kaza zai shiga wuri kaza, ɗan shekara kaza zai shiga wuri kaza, daga shekara kaza zuwa kaza ga inda za ka zauna. Sannan kuma ga irin mai takardar da zai koyar, ba za a ba wani koyarwa ba sai ya cancanta ya koyar. Yanzu ko magana ce ta allocation. Ya za ka haɗa su? Allocation ne. Za a ba mutum allocation ya je, kowa an raba. Za a kawo malamai mutum kaza ake nema, kai ga kanaka, kai Mr. A, Mr. B, Mr. C, kowanne an raba mukaman nan, yawan malaman nan an ce ka kawo. Kuma in ka tashi kawowa za ka kawo wanda kai kake so ka kawo, ba wanda ya cancanci ya koyar ba. Ka ji ɗaya? Ba su cancantattun malamai yanzu. Ba a biya yadda ya kamata. Babu daraja da suke samu yadda da aka riƙa ba su a lokacin da muna ƙananan yara. Saboda haka da ba malami ba, ba ma ɗalibi ba, da idan headmaster ya fito har manyan ƙauye a wurare za ka ga ana kaucewa, ana durƙusa, ana gaida headmaster. Saboda girmama abin. Headmaster zuwa ake idan yaro ya yi laifi, in ka ce za ka gaya ma headmaster to baya ƙara laifin. Ta ya aka yi abin ya lalace mana a arewa?
Ta ɓangaren ilimi, Menene kake ganin cewa za a yi wanda za a farfaɗo da daraja ta?
Eh, ba wani abu ne ba, ba za mu iya ba. Sai dai Allah kurum. Saboda duk wani mai matakin wata hukuma da ta ce maka za a zo a yi adalci wajen ɗaukan malamai, ba gaskiya ba ne. Domin in gwamnan ma ce a je a yi, ba za a yi ba. Kuma kai ba da za ka je ka gaya mai abin bai yiwu ba, ba za ka samu damar ka gaya masa ba. Saboda 'yan baranda sun zagaye gidan gwamnati, kowace irin gwamnati ce. Sun zagaye ta, ba abin da suke sai bambaɗanci. Ka gani? Kuma ga ita ƙasar ba daidai take tahiya ba. In daidai take tahiya, akwai waɗanda ba su muƙamin wanda security ma bai kamata su bari waɗannan mutane a ce suna da mukami ba a gindin gwamnati. Saboda ba a kishin ƙasa. Ba yiwu a ƙasar da ta ci gaba kaga wani ya zo gindin gwamnati ya tsuguna lalata gwamna yake, ko lalata shugaban ƙasa yake, ko lalata minista yake, security su bar shi. Sai Najeriya. Wallahi baka isa ba a wata ƙasa. Ba za su bari a lalata musu ƙasa ba. To saboda haka wannan ilimi da kake gani gaba ɗaya ba wani abin da ya shahe shi, ba wai kuɗin kurin ba, kan kuɗi ba ne kawai. Kaga an yi primary school, an yi waye, an yi waye. To da aka yi primary school ɗin, masu koyarwa ya suke? Irin na da ne? Da ɗan sakan ɗan primary 7 yana koyarwa kuma ana biyan shi. Ɗan primary 7, ka gama primary 7 ɗinka, ka shiga koyarwa a makarantar da ka gama ko a baka a wata. Ba a kai ga inda magana ya digiri ɗin yake, yaya abin ka je ka iske malami ba abin da yake so in ka zo ɗan siyasa ya zo ya ba shi kuɗi ya rubuta masa menene project ɗin ko menene, ya rubuta maka chapter 1 up to the last chapter. Kai iyaka ka je ka karanta, a rarraba musu kuɗi, shikenan a baka PhD. Ƙaryar banza, ba magana. Dan haka ka ga ba mu damu da shi ba. Ina gaya maka gaskiya ne. Akwai wanda mutumin da minista yake ci, aka ce yashi sai an yi a bansa in faɗi jami'ar don kan yan barasin nata. Tana pharmacy, aka ce ta zo ta ce, "Baba, ni ban iya makarantar na, a canza." Ya ce, "Me yasa?" Ta ce, "Kaji kaji yadda malamin ya ce mu, kaji abin da ya ce zai yi da ni, saboda haka ni ba ni so." Minista yake yi a lokacin, amma malamin nan bai ji tsoro ba. Ka gani? To da ya ilimi za ka haɗa shi da nada? Da malami na ganin ɗaliba shi ya shi ce. Malami na ganin in malama na koya mai yana yaro ɗalibi na ganin uwar shi ce. Yanzu ko ba haka ba ne ba, suke ɓata 'ya'yan jama'a. A Kano nan teaching hospital me bai faru ba? Tunda wannan har shari'a an yi, ina iya faɗa. Har shari'a an yi. Malami bayan ya yi abin da yake so kuma ya kada ita, ta je ta faɗa, ta tona mai asiri. Ajinsu ɗaya da ɗan garinmu wanda ke ban labarin. To wannan menene zaka ce? So maganar ilimin duk gashi kaji kaji yadda aka yi da ita. Maganar tsaron kaji kaji. A da malamin makaranta uba ne gurin yaro. Za ka je gonar shi, zai aike ka, za ka yi mai wanki, za ka yi mai guga. Aka zo da aka hana wannan. Ɓannar da elite 'yan boko suka yi ma wannan ƙasar sai dai Allah kawai. Amma ka ce wai za ka iya maido, to ta ina za ka maido da sata? Dai ba ka iya barinta. Malam, ba ka iya barin sata. To ta ina za a gyara abubuwan nan? Sai dai Allah kawai.
Allah ya sauka.
Amin.